Tofa turkashi! Iran da yana ci gaba da mai da zazzafan martani na munanan makamai tare da jirage marasa matuƙa. A yau Juma'an nan dai labarai da ɗumi su da suke iske mu kan al'amura da suke kaiwa suke komowa. Za ku ji mu ɗauke da labaran inda munanan har-har a yau suka yi tsamari tsakanin ƙasashen Iran da Isra'ilawan tare da Amurka. A yau Juma'a, Iran na ci gaba da mai da martani cikin fushi. A yau rana ta bakwai dai da fara wannan yaƙi, an samu aƙalla mutuwar mutane guda 20 a Iran ɗin. Iran ta yi ruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi a Gabas ta Tsakiya, duk dai a ƙoƙarinta na mai da martani kan wannan farmaki da ƙasar Isra'ilawan ke ci gaba da kawo Iran ɗin. Ana ta ba ta kashi dai babu ƙaƙƙautawa akan wannan al'amari. Muke ɗauke da wata tattaunawa ta musamman kan halin da ake ciki kamar yadda za ku ji a halin yanzu. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya kaskantar da kafirci da kafirai, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ba su nasara cikin wannan yaƙi da ake kan ci gaba da yi mako guda kenan. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana, kai mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan zan ce ayi sauraro lafiya.
Isra'ila na ci gaba da kai da munanan hare-hare a sassan Iran, inda kafofin yada labaran Iran suka ce wani harin da dakarun Isra'ila suka kai yau Juma'a ya kuma yamma da gabashin Tehran ya hallaka aƙalla mutum 20, yayin da Iran ɗin ke mayar da martani cikin haushi. To, domin tattauna batun kai tsaye ina tare da abokin aiki Umar Sani. Barka da shigowa.
Shamsiya, sannu da ƙoƙari.
Umar Sani, wani hali ake ciki ne a Iran yayin da aka shiga kwana na bakwai da faro wannan yaƙi?
To Shamsiya, gidan talabijin ɗin Iran ya tabbatar da samun fashe-fashe masu ƙarfi a ɓangaren yamma da kuma gabashin ƙasar ba tare da yin wani ƙarin bayani ba. Amma a lardin Shiraz da ke kudancin Iran, mahukunta sun sanar da mutuwar aƙalla mutum 20 a hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a wannan Juma'a. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kai harin ne kan wani babban kwamandan gwamnatin Tehran da ake kira Ali Asghar Hijaji, kuma ta yi nasarar kashe shi.
Hasbunallahu. To, anan mai kafofin yada labarai ke cewa game da martanin da Tehran ke mayarwa kan muradun Amurka da na ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya?
To, a nata ɓangare Iran ta yi ruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ƙasashe da dama na yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai har ramuwar gare Iran kan ƙawayen Amurka a yankin Gulf sun fi kamari ne a jiya Alhamis. Amma kuma hukumomin Iraki a ɗazun nan sun tabbatar da cewa jirage marasa matuƙa guda huɗu da Iran ta harba sun bigi filin jirgin saman Basora da wasu tashoshin man fetur a kudancin ƙasar. Yayin da wasu jiragen biyu su kuma suka lalata wani kamfanin haƙan mai na Amurka da Birtaniya.
To, a kasan a baya-bayan nan dakarun juyin juya hali na Iran sun sanar da wato rufe mashigin ruwa na Hormuz. Har yanzu wannan mataki yana aiki ko kuwa sun janye?
To, bai wuce minti 30 da fara wannan labarin ba, gidan talabijin ɗin Iran ya ce wani jirgi na ci da wuta a mashigar Hormuz ba tare da yin ƙarin haske ba. Sai dai a baya dakarun juyin halin Iran sun ce wato sun kai hari kan wani jirgin dakon mai na Amurka, bayan da suka gargaɗin cewa duk wani jirgin ruwa da ya kasadar ratsa ruwan ba tare da izini ba, to zai gamu da fushinsu.
To, akwai bayanai da ke nuna cewa Amurka na shirin tallafawa Kurdawa 'yan aware da makamai domin su taimaka wajen kawo ƙarshen mulkin Mulla a Iran. Shin sun bayyana wata alama na shiga shi wannan yaƙi?
To, a kwanan baya, Shamsiya, kin san rahotanni sun ce an cafke mayaƙan Kurdawa a Iraki da ke kitsa kai hare-hare. Sai dai kuma a safiyar wannan Juma'ar ita Irakin da kanta ta tabbatar cewa Iran ta kai hari kan sansanoni da dama na waɗannan mayaƙan Kurdawa a kudancin ƙasar. Kisa wannan na zuwa ne bayan ikirarin Trump na cewa zai taimaka ma mayaƙan Kurdawa da makamai a yunkurinsa na kai hari ta ƙasa a Iran.
To Umar Sani, muna godiya sosai. To, a nan dakarun wato kare juyin juya halin musulunci na Iran sun sanar da kai gagarumin hari da makamai masu linzami da jirage marasa matuka a tsakiyar birnin Tel Aviv na Isra'ila a yau Juma'a. Kuma wannan hari na zuwa ne a matsayin martani ga har-haren da haɗin gwiwar dakarun Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran tun ranar 28 ga Fabrairu, wanda ya sanadin wato mutuwar tsohon jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei. Ministan kula da albarkatun man fetur na Qatar ya yi gargaɗin cewa sabon yaƙin da ya barke a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da haɗakar Amurka da Isra'ila ka iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasashen duniya, la'akari da barazanar da yaƙin yake tsayar da ayyukan haƙar ma'adanai da kuma iskar gas.
To wannan kenan, masu sauraro, ƙarshen tattaunawar da kuka ji kan halin da ake ciki. Jim kaɗan bayan haka kuma Donald Trump ya buƙaci ƙasar Iran da ta miƙa wuya. Shugaba Trump ya buƙaci ƙasar Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba, inda ya ce wannan ne kaɗai hanyar da za a kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake kan yi. Mr. Trump ya kuma ce bayan ta yi saranda, ƙasar Iran ɗin kenan, bayan ta yi saranda sai kuma ta zaɓi sabon shugaba wanda gwamnatinsa shi Trump ɗin ta amince da shi, inda ya ce daga nan ne kuma Amurka da ƙawayenta za su taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. A gefe guda kuma, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a kawo ƙarshen wannan yaƙin na Gabas ta Tsakiya, inda ya ce tashin hankalin da ake samu a Gabas ta Tsakiya na yin mummunan illa ga fararen hula a daidai wannan lokaci dai da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da miƙa ruwan makamai zuwa ga ƙasar Isra'ilawan. Donald Trump ɗin kuma ya buƙaci Iran ɗin da ta miƙa wuya, ta yi saranda, sannan bayan ta yi saranda ta zaɓi wani sabon shugaban da gwamnatin Donald Trump ɗin ta amince da shi. Wannan ƙa'idoji da sharuɗa ne dai wanda Donald Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na X, wanda masu sauraro, ya kuke ganin yiwuwar wannan al'amari a daidai lokacin da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da miƙa zazzafan martani bayan kashe shugaban ƙasar nasu Ayatollah Khamenei, wanda a yanzu haka babu batun ɗaga ƙafa a cikin wannan yaƙi, amma Trump ya buƙaci da su yi saranda su miƙa wuya? Shin kuna ganin za su yi saranda su miƙa wuya a daidai wannan lokaci, ko kuwa ya kuke gani akan wannan al'amari, bayan da tuni 'yan gwagwarmaya masu hasashe akan wannan yaƙi ke ganin cewar wannan yaƙi ne wanda babu ranar gama shi, babu ranar tsayuwa akan wannan yaƙi a ce an daina shi? Muddin za a taɓa Iran, to ba za ta sassauta ba wajen kai farmaki, kamar yadda a daren jiya Alhamis da rahotanni da labarai ke fitowa cewar ƙasar Iran ɗin ta yi awon gaba da wasu sojojin ƙasar Amurka wanda ta kama su ta ladabtar da su a daidai wannan lokaci. Haka na zuwa ne bayan da rahotanni suke sake bayyana cewa Isra'ilawan sun sake kai wa Iran ɗin farmaki a yau Juma'a, rana ta bakwai. Iran ɗin su ma sun mai da martani. Fafutuka dai ana ta yin ta akan wannan yaƙi, kowa na tofa albarkacin bakin sa kan wannan al'amari. Masu sauraro, za mu so mu ji daga gare ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai.